Kuma ga Rabe Bahagon Ebola, wanda sananne ne kuma musamman a sana'a shi wadda ya fice a cikinta ta sana'ar dambe. Rabe yana ɗaya daga cikin fitattun 'yan dambe waɗanda ake takama da su a gefen kudu. So ga shi ya shigo garin Katsina kusan kwanan shi 3 kenan, inda har ya yi dambe ya buge Bahagon Mai Bulala, ya yi dambe da Bahagon Mai Takwasara amma babu kisa. Rabe shi ne wanda ya yi damben mota cikin kwana-kwanan nan da suka wuce, shi da inda ya buge Bahagon Mai Takwasara da sauran gurma da ya ɗauki wannan gasar mota da aka yi a daidai. So Rabe, kafin in ja da nisa, ka ji waɗansu maganganu da Bahagon Mai Takwasara ya yi inda yake cewa bai ma san adadin kisan da ya maka ba. Wasu kuma maganganun ya ce bai sani ba fansan mai gidanka ce ka ɗauka ko fansarka ce cikin waɗanda ya yi maka kisoshi.
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu kallo da saurare. Kamar inda kuka sani dai, suna na Rabe Bahagon Ebola, kuma ni haifaffen jihar Kaduna ne, a garin Kaduna aka haife ni. Na girma na yi primary school ɗina, na yi secondary school ɗina duk a cikin jihar Kaduna. Ni ɗan Kaduna North ne. A Kawo aka haife ni, na girma na yi komai a Kawo, na yi LA primary school ɗina. Na zo na yi secondary school ɗina a Junior Secondary School Air Force Base. Na zo na yi WAEC ɗina a Black and White Unguwar Sarki. Lallai ɗan dambe ne ni sosai na ɓangaren kudu. A yanzu ko in ce sabon ɗan dambe ne ni. Don duka in ka bincika ka gani duka ba wani daɗewa ne a harkan ba. Amma da yake shi ka san komai nufi ne na Ubangiji. Ɗaukaka daga Allah take zuwa, babu wanda ya sai ma abin da Allah bai ma ba. Duk abin da ya faru da kai ka ɗauka to Allah ne. To ka ji abin da Allah ya sa ya kawo ni wannan matsayin. Tabbas na shigo cikin jihar Katsina. Kuma ina fata inda Allah Ubangiji ya sa na shigo lafiya, Allah Ubangiji ya sa na bar jihar Katsina lafiya. Kuma ina ma mutanen Katsina fatan alkhairi. Kuma su ci gaba da biyo mu. Muna nan a Open Theater insha Allahu dambe na zo yi. Ba maganan wai tsoro ko me, dambe na kawo, dambe ya kawo ni kuma shi na zo yi. Insha Allahu kuma za mu ci gaba da yi, muna faranta musu rai iya bakin gwargwadon mu, iya bakin ƙoƙarin mu.
Rabe, ka ji tambayar da ne maka, amma baka ce komi a kanta ba.
Eh, wace tambaya kenan?
Inda ne maka tambaya akan cewa Bahagon Mai Takwasara ya ce bai san biyowar da kai mashi ba. Shin kisoshin da ya maka ne ka zo ɗaukar fansa ko ta mai gidanka ce waccan a Abuja ka ɗauka?
To ni wallahi tallahi ban ma san yana garin nan ba. Ko da muka yi magana da ƙungiya ban ma san yana garin nan ba. Asali ma sai ran da na duro garin nan na san yana garin nan. Kaga kenan ba zan shi na zo ba, ni dambe ya kawo ni. Kuma ba ruwana da waye a gari, wane ne a gari, wane ne a gari ko kaɗan. Kuma na ji yana ta lissafawa ya ce duk dambe da ni sai ya bige ni. Mun yi dambe da shi, gaskiya ni kaina ban san iya adadinsa ba. Amma tsakanin wani kisan da na san tsakaninmu da shi kisa uku ne. Ban taɓa bige shi ba sai a damben motar da na bige shi, kisa uku na sanya mai. Amma bayan shi ban san wani kisa ba har ga Allah. Amma na ji yana cewa duk damben mu da shi sai ya bige ni. Ka san akwai fariya, akwai alwashi shi.
Haka ne.
Haka damben motar mu ya ce shi a cikin sakan 5 zai bige ni, in bai bige ni ba ma mutuwa zai yi kaza kaza. Kuma shi Allah ba a mai dole ai.
Wannan gaskiya ne.
Ba a ma Allah dole, ba Allah ba a sa shi ba a hana shi. Kuma Allah a cikin mintunan da ya faɗa sai Allah ya nuna min ishara a cikin mintunan da bige shi.
Wannan gaskiya ne.
Saboda haka ni bana fariya da kowa zan yi dambe. Kawai ni dai ina taka dambe Allah Ubangiji ya bani sa'a a yi lafiya a tashi lafiya ko da ko ba kisa.
Wannan gaskiya ne.
Ni bana fariya in ce wai yana bugewa ni ko kuma na fi ƙarfin wani ko a'a, dambe ba ta da haka, mace mai ciki ne sai an haihu ba a san me za ta haifa ba.
Rabe, duk wanda yake bibiyar dambenka ya san cewa wani lokacin kana samun lalura musamman a hannunka. Amma kuma hakan bai hana ka ka ringa yin wasa ba, tunda ko ka ji rauni yau gobe za ka yi. Sai wani abun mamaki da ya faru, ka yi dambe da Bahagon Mai Bulala. Ka ji ciwo amma kuma ka ƙi haƙura da damben. Shin dama kana da wani abu a cikin damben ne ko ya abun?
Tabbas hannuna ciwo yake yi kuma ba fita hannuna yake ba. Asali wani dambe ne da na yi a Kaduna an ɗan jima gaskiya, zai kai wata 4 zuwa 5 ina ga damben, ko wata 3 zuwa 4 dai haka. Ni da Guduman ɗan Jamilu. Damben mu na farko da shi na zo na yi raunin a hannun kari ne. Hannuna ba fita yake ba gaskiya, rauni ne da ni a hannun. An gyara an gyara amma har yanzu dai da yake ka san shi gyara dace ne, har yanzu bai yi ba. Ko da na zo garin nan na san ina da raunin. Duk damben da kaga ina yi na san ina da raunin, amma me damben ya kawo ni? Ba zai yiwu a ce mutum ya ɗauko ni ba in zo in mishi dambe daga zuwa na in zauna in ce ba ni da lafiya. Kaga babu adalci a ciki. Dukiyarsa ya ɗauka ya baka saboda ka biya mai haƙƙinsa.
Haka ne.
Kaga dole zan yi ƙoƙari ko da na yi dambe da Bahagon Mai Bulala, damben mu da Bahagon Mai Takwasara ma na tada hannu, yanzu da zan cire ma riga na za ka ga inda shaidan naushi. Dan gurin har kwayewa yayi. Tun a ranar hannun ya tashi. Amma sakamakon ina son in yi damben an ɗauko ni ne in zo in yi damben, washe gari ma na zo na yi damben still kuma ina damben hannun ya tashi kaga na ɗayar da abokin dambe na. Na ƙara sa dai aka taɓa mun na ji zan iya komawa damben, an yi an yi da ni in bari, da na ji zan iya komawa Na koma, da yake Allah ya sa akwai nasara a cikin damben, kuma na koma na buge shi. In ka duba ma jiya ma ban yi dambe ba sakamakon hannun da yake damuna. Amma insha Allah yau ma ina sa rai in Allah ya yarda ba abin da zai hana ni yin dambe, zan yi dambe. Kuma hannu na magani, insha Allah zai warke tunda hannuna ba fita yake ba.
Bahagon Mai Takwasara ya yi wata magana jiya inda yake cewa zai baka ka ci gaba da dambe da yara, tunda da yara kake son ka yi dambe, baka son ka bashi dambe. Ya kama ka shekaran jiya ka ƙi kama shi, wanda hakan ya sa ya fusata ya je ya sa rigar shi ya haƙura.
To ai ba ni kaɗai ba ne ɗan dambe a cikin gidan, ka bincika ka gani za ka ga akwai 'yan dambe da yawa. Ba lallai ba ne aka ce dole sai ka yi dambe da wani kullum ko kuma dole sai ka yi dambe da wani. Akwai damben da 'yan kallo suke so, in ya zamanto shi kullum ake musu, kaga damben fita zai yi a ran shi.
Gaskiya ne.
Yanzu a cikin jihar Katsina lalle lalle haka Bahagon Mai Takwasara ne babban 'yan dambe a ɓangaren Gurmaɗa, sai Shagon Aurin Tunga. Misali su biyun nan su ne manyan 'yan dambe. In ya zamanto ko da yaushe kullum cikinsu kowa sai ya yi dambe, kaga 'yan kallo abin ba zai burge su ba.
Haka ne.
Kaga amma aka ce yau ka yi dambe da wani, maybe sati ɗaya ko kafin sati ɗaya za a iya samun ku damben gasa kai da shi. Kaga 'yan kallo suna so za su zo saboda haka, amma in muka ce ko da yaushe dambe za mu yi, kaga mu muna cutar 'yan mai gidan damben. Saboda ana yin damben ko da yaushe.
Gaskiya ne.
Gobe in aka yau an yi yau, gobe an yi, jibi an yi, gata wani damben zai zo kallo, kaga ba amfani, ba zai zo ba, zai ce ai damben nan ana yi ga yanda take kasancewa. Ba zai zo ba, amma aka yi ta yau aka ɗan ja lokaci aka ƙara yi.
Haka ne.
Ai dambe ba ƙarewa take ba, wanda ba a haifa ma tana da shi in dai dambe ne.
Akwai wasu raɗe-raɗi ko kuma cece-kuce da ke tsakanin mutane ganin yadda ƙungiya ta sanar cewa Bahagon Shagon 'Yan Sanda, Autan Mamman, dukkaninsu suna nan kan hanya za su shigo cikin garin Katsina. Sai wasu suke ganin cewa kafin su shigo ana kyautata zaton ƙila ma guduwa za ka yi.
To in ina gudu, in zan gudu in ji tsoron su, dukan su ba wanda bana dambe da shi. Dukkansu babu wanda bana dambe da shi. Ni yanzu a duniyan dambe ba wai ina ma fariya ba, ina cika ma baki. A duniyan dambe dai yanzu gaskiya babu mutum ɗaya wanda nake jin tsoro. In dai har na taka dambe to ba alamun tsoro a cikin shi. Kawai na bar ma Allah ikon shi, duk abin da na ga ya faru da ni na san Allah ne, babu wani mahalukin da ya isa ya ma abin da Allah bai ma ba.
Haka.
Abin da na sa a raina kenan, amma ni ba wani wanda nake tsoro. Inda aka ɗauko ni kwanakin da zan yi a garin nan, insha Allahu bijahi Rasulullahi sai na yi su kafin in bar garin nan. Saboda haka ba wani magana wai a ce ma zan gudu ko zan ji tsoron wane in gudu, a'a. Dambe ne ai, duk wanda ya sai rariya ya san za ta zubar mai da ruwa ai.
Bahago, zan ɗan maka wata tambaya akan wani dambe da kai a Abuja cikin kwanakin nan. Ka yi dambe da Ali Ƙanin Bello inda ya nasara a kanka. Har wasu suke tunanin cewa ya yi maka mummunan kisa. Me za ka ce ga mutane akan wannan damben?
A wannan damben ba abin da zan ce ni wallahi ko kaɗan ni ba a taɓa buge ni ba in ce ma gashi raina ya ɓaci. Ba a taɓa buge ni ba saboda na san ina yi kuma na san yadda nake yi. Kenan in ba ka so a yi kai ma kar ka yi. Kuma dambe ita cinikin faɗuwa ne, duk wanda ya yi ta ya san sai ya faɗi.
Wannan gaskiya ne.
Kuma kowa ya ce baya faɗuwa ƙarya yake, bai zo dambe ba.
Wannan gaskiya ne. Wannan gaskiya ne.
Saboda haka wallahi ko kaɗan damben mu da shi, ina ga damben mu da shi na uku kenan ko na huɗu, na huɗu kenan ina gani ya buge ni. Damben mu taɓa yin kisa ni da shi ba alƙalmi.
Eh.
Ba wai wannan ba ne damben mu na farko. Kuma asali ma ba da shi zan yi damben ba. Da Bahagon 'Yan Sanda za mu yi dambe, Bahagon 'Yan Sanda bai samu zuwa ba sai muka yi dambe da shi. Kuma na san tabbas ya san ina daidai ni da ni ya zo damben. Kuma ni ko kaɗan ban kawo shi a raina ba. Muka zo muka yi dambe amma da yake na fawwala ma Allah komi, na san Allah ne ke yin komi. Wallahi ko kaɗan raina bai ɓaci ba masoya, saboda haka su yi haƙuri. Kai su yi tunanin wani abu, a'a, babu wanda ya isa ma abin da Allah bai ma ba. Kawai su ɗauka duk abin da suka ga ya faru da mutum Allah ne. Ni wallahi Allah na sa a gabana, bana tsafi, bana shirka, bana komai.
To Rabe, Rabe, kana ɗaya daga cikin 'yan dambe mai masoya a gefen kudu, tunda har wasu daga cikin arewatawa da Gurmaɗa ma suna son ka.
Komai na gani Allah ne.
So me za ka ko kuma wane saƙo za ka bayar ga masoyanka na nan Katsina da kuma ƙasan ma baki ɗaya?
Eh to gaskiya saƙon da zan ba wa masoya shine na farko dai addu'ar iyayenmu. In dai har kana kyautata ma iyayenka, iyayenka suna maka addu'a, addu'ansa baya faɗi banza, saboda ina ga addu'an iyayenka ne ma za su ma a nan take Allah ya amsa shi. Haka zalika masoya in dai suna ma addu'a su ma addu'ansa baya faɗi ƙasa banza. Babban buri na, babban fata na shine masoyanmu a duk inda suke na faɗin duniya ma ba Najeriya ba, tunda dambe yanzu ta wuce wai Najeriya kaɗai.
Haka ne.
Inda baka taɓa tunani ba ana kallon ta. Allah Ubangiji dai ya ba mu sa'a shine, amma fata na ga masoya shine su ci gaba da taya mu da addu'a kuma su ɗauka duk abin da suka ga ya faru to su sani fa Allah ne, ƙaddara ce ta zo daga Allah ne, kuma ita ƙaddara na musulmi daga ci kan su tunanin cewa wai abu akan ma ko kuma wani kaza an haɗa baki da a'a.
Ƙaddara ce.
Duk abin da ya faru da kai nufi na Ubangiji ne, sai dai a ce akwai sila.
Haka ne.
Amma ni fata na ga masoya shine a duk inda suke su taya mu da addu'a, fatan masoya, kuma ni ina miƙa musu dubun fatan alkhairi a duk inda suke masoya da wanda na sani da wanda ban sani ba. Shine kawai bayani.
To fa Rabe, mun gode.
Na Alhaji Sama'ila Yaro.
Ta ji waƙa